Da yawar ƙiriniya da bugun 'ya'yan mutane ya sa aka kai ni gareji wai ko zan bautu. Ashe nan ne ma mabuɗin arzikina yake, in ji Augustine Kelak. Wannan katafaren gareji da kuke gani, gareji ne mallakar wani bakanike da aka fi sani da suna Ɗan Gembu. Ɗan Gembu ya shahara ne a ɓangaren gyaran motoci iri daban-daban, wadda kuma masani ne, mai bincike ne sosai a ɓangaren injinan motoci, wadda haka ya ba shi damar ƙwarewa da ma tara ɗimbin yaran gida a ƙarƙashinsa domin samun abun dogaro da kai. Augustine Kelak ya ce ya shafe sama da shekaru 30 kenan yana wannan sana'a ta gareji a jihar Adamawa. Ya kuma samu mallakin gareji a wurare daban-daban a cikin faɗin ƙasar nan baki ɗaya, kama daga jihar Taraba, babban birnin tarayya Abuja, da kuma ƙaramar hukumar Mubi da sauran wasu jihohi a Najeriya. Daɗin daɗawa, Ɗan Gembu ya yi aiki da wasu gwamnatoci da suka gabata a jihar Adamawa, musamman ma ta ɓangaren koya wa matasa aiki da ya shafi aikin gyara. Ga ma dai yadda cikakken hiran ya kasance da shi Ɗan Gembu yayin da Muryar Arewa ta ziyarci wannan gareji ta kuma ga yadda ake gudanar da ayyuka.
Akalla aikin nan da nake zanne da lokacin na gama freedom kenan, yanzu ina zanne ogan kaina. Yau ana da shekara 34 Da na fara.
da ka fara. To watakila tun da ka fara wannan aiki akwai wasu wadda yau kai ma a ƙarƙashinka, kamar yadda aka ware ka, kai ma watakila akwai wanda suka koya a ƙarƙashinka har ka ware su.
Suna da yawa.
Kamar za ka iya ƙiyasta ko mutane nawa?
Wanda a ƙarƙashin nan da na yaye su, akalla yanzu dai ina ji sun yi 15 wanda na sallame su. Wayansu suna Abuja, wayansu suna Kamaru, wayansu ma har kasan waje suka fita, iri ta gefen Saudi ɗin nan, wayansu sun koma aiki a wajen. Sannan akwai kuma wayanda suke nan Taraba. Sannan akwai kuma yanzu har yanzu na cikin Yola ɗin, Jimeta akwai. So sun kai da akalla dai 15 wanda na yaye su, kuma suna yin aikin nasu daidai.
To a kaddara yanzu haka da abun a tambaye ka, watakila ba mu sani ba wani irin mota da wace iri kake gyarawa. Akwai specific mota da aka bambance da kake gyara ne ko kuwa kowane irin mota kana iya gyara?
Ka san kamar yadda muka fara magana daga baya, idan an ce maka baiwa,
kuma da ya haɗu da ƙiriniya.
Ya haɗu da kiriniya. To ni general ne, duk wani abun da in an ce ma inji, In an ce inji har kama da generator, in dai inji ne, zan iya yi da shi.
Na'am. To.
So duk wani abun da an ce ma technician yake yi, zan yi. Yanzu kamar misali yanzu, idan na je na samu kayan welder, zan yi welding.
Kuma
na electric zan yi, na gas zan yi, in na samu electrical na yi. In na samu mechanical na yi, shi ne aka ce ma baiwa, sai baiwa kam shi kenan. Shi aka ce ma mutum idan ka je ka zanna da mai baiwan ka sa hankali, zaka amfani abubuwa da yawa. Duk yana yi.
Baya ga wayanda ka sallama, watakila ba za a rasa wasu branches offices naka ba wayanda kake da su, kaman watakila a ce a Jimeta kana da wani, ko a Adamawa, ko a wani, akwai wasu gareji da kake da su a wani?
Akwai su, suna nan da yawa. Ina da wayansu a Mubi, akwai branches a Mubi, akwai a Jalingo, akwai Abuja. To sai kaga kamar Yola kan nan ne sai dai yaran nan da suke aiki. Bari wuraren wurare kam akwai branches.
Kamar yanzu waɗannan branches kana iya zuwa lokaci zuwa lokaci ne ko kuwa kawai yaranka ne kawai suke aiki a wurin?
Ai za su yi, akwai matakin da za su je. Akwai wayansu aikin da ya fi wuce sanin su.
Sai ka je.
Sai in ce musu to ku tara su, in samu lokaci kamar iri damuwa haka ko biyu ko uku. Sai in ɗau lokaci kamar a cikin sati ɗaya in na je sai in gama.
Wato kana nan dai kamar irin consultant.
Consultant ne ma wannan, ba kamar ba consultant. Ni ina nan consultant, in ta tashi zan je ne in gama gaba ɗaya sai in dawo.
To yanzu a kaddara gashi na ga makeken fili a wannan gareji. Kana da masaniyan mutane nawa suke ci a ƙarƙashin nan kuwa yanzu haka?
Eh, ka san abun wanda suke ci a ƙarshen na lissafin su ƙarshen dai suna nan guda 38.
A wannan gareji.
A wannan gareji.
Yanzu haka.
Eh, ka san akwai ƙananan ka gansu. Ka ga wanda sun manyanta. Akwai wanda kuma za su iya ma kansu abu. Sannan sun kai 38 wanda muke nan.
Wanda za su iya yi wa kansu wani abu.
Wanda za su yi iri, wannan ka san da ƙananan muka haɗa. Wanda za su yi ma kansu abu ne ba sun kai 15 zuwa 20. Wanda za a iya ce musu ya kunce wannan ɗaure zai iya yin dai wani abu a kai. Suna nan haka.
To.
To ka san kowane aiki da ake yi ana samun ƙalubale, akwai kuma nasarori. Amma bari mu fara da nasarorin da ka samu a wannan aiki. Wataƙila wani zai ga jikinka duk baƙin mai, kana kunce-kunce, zai ce kai, wannan ya daɗe yana aikin nan amma har yanzu ba abin da ya tsinana. Za ka iya faɗa wa al'umma irin nasarorin da ka samu akan wannan aiki?
To, godiya ga Allah. Ka san Allah ne mai yin komai. Idan zaka yi wani abu, sai ka roki Allah ya baka lafiya, ya baka kuma tsawon kwana. A amfanin da na yi a wannan aikin da nake da shi nan, to wannan in za a bibiye wa nan zai zama to kaɗan ne. Don a makaniki nan da nake zanne, na ɗaya ina da gidaje nawa.
Ba ma ɗaya ba kenan.
Ba ma ɗaya ba. Ina da fili wanda zai ce yana ajiye dai saboda ko a ce filin da zaka yi gini access wanda suke zanne. Domin ana yi ne domin gobe in case of gajiya. Sannan a wannan kuma ya zama to yara duka da dalilin wannan. Don kafin tun ban yi aure ba na aikin da na gama freedom shine na aure.
Duk wato yaran da matan duk riban gareji.
Duka duk riban gareji ne. Sannan gashi nan duka kuma duk abun da ake ce mutum yake mora rayuwa, alhamdulillah.
Allah ya baka.
Allah ya bani su. Wanda mutum zai ci abinci, ba za a ce wani arziki ba, tun ran da ka iya samu abun da zai rufe maka asiri, to shine naka.
Kafin mu je ga watakila wasu tallafi a gurin gwamnati, bari mu ji kaɗan daga cikin ƙalubale da ka fuskanta. Watakila an taɓa kawo maka mota, aka zo aka samu noti ɗaya ya ɓata, ko wani kabireto ya ɓata, ko wani abu, ka fuskanci ƙalubale a kai, ko wani irin waɗannan makamantan abubuwa haka, ka taɓa fuskantar su a ayyukanka?
Eh, ka san a lokacin da na fuskanci wayannan, ka san idan ran da an ce maka filin da kake da shi ba naka ba, baka da hurumi kai komai. So to iri wannan ƙalubale na fuskaci wannan. A ce yau gearbox an ɗauke ta faru, a ce yau inji an ɗauke ta faru, a ce yau an cire taya ta faru.
Duka.
Duk wayannan dun ka san idan kana zanne da mutane an ce maka kuna nan ne, kai kana iya tafiya, wani zai dawo bayan ka ya zo ya maka ta'adi. Wani kuma zai zo ya maka ne kawai don shi yana ganin cewa shi fa baya samun, kai kana samu. Wannan a zuciyarsa zai ɗauka kenan fa. Kuma duk wayannan idan mutum yana gaba da wannan, das kana gaba da Allah kenan. Don Allah ne mai yi. So duk wani abu da kaga mutum yake shiryawa ne, ya roki Allah ne kuma Allah ya bashi yana yi. Idan kana so kuma ka zama kamar shi ne, kai sai ka yi kwaikwayo, kai ma ka bi abun da doka ya tsara cewa eh lalle ga abun da ya ka bi abun da ya kamata, kai ma zaka same su kuma, amma ba cikin gaggawa ba. So iri wannan lokacin da muke fuskanci wannan sace-sace meme ɗin nan, da Allah ya zo ya sa sai na samu ainihin shi filin nawa da na siye, sai na kafa gate. Idan mun tashi na kulle fili na tafi, sai mai gadi da masu kula da fili. To daga nan kuma mun dawo, to ba mu da wannan matsala kuma.